Ɗaukan cikin Sayyidina Rasulullah, kuma daren ɗaukan cikin Sayyidina Rasulullah, kuma a watan da Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya Isra'i da Mi'raji da shi aka karɓo mana sallah, wanda mu'jiza ce wadda ta cikin mu'jizar aka tabbatar da mu'jizar. Ma'ana ta cikin mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani Allah yake: subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Alqur'ani ita ce babbar mu'jizar manzan Allah, kuma ya daɗa tabbatar mana da mu'jizar manzan Allah ta Isra'i da Mi'raji. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. Yan uwa, yau muna cikin irin wannan rana dai kamar da muka faɗa, yau muna 23 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 23 ne kuma ga watan Junairu, wata na farko kenan a miladiya a wannan sabuwar shekara ta shekara ta 2025 a wannan unguwa ta Sallare, ƙaramar hukumar Tarauni. A kusa da ni ga zaki ɗan zaki a Shek Malam Musa ɗaga Farfesa Shek Malam Umar Sani Fagge, wanda ko baka ganewa ka saurari jawabin mahaifinsa, to ko baka san tsoron Allah ba sai jikinka ya yi sanyi, kamar da yadda aka jefi kaza da gishiri, ya ce ni jikina har ya yi sanyi, an jefi kaza da gishiri. Ga Shek Malam Kamalu Sallare, yau gashi kai gidanka ne, ai kai ko da ba gabatar da kai ba ma, ai duk a tafi a gaba ɗaya. Ga irin su alarammomi, irin su Shek Malam Magaji ɗaga Shek Malam Khamis, wanda shine ya gayyace mu a irin wannan taro mai albarka, kuma taro na alarammomi masana alkur'ani. Ga kuma malamai, mun samu a Shek Malam Ibrahim mai ashafa ya gabatar da muhadarar sa kayyima, ba mu zo dai lokacin ba, amma dai na same shi a zaune. Ga Malam Jamilu ya yi ainihin madahu ga janabin manzo Allah. To da Allah, kamar yadda muke nema yanzu mu yan maulidi, babban abin da ake nema mu koyi nutsuwa a gaban manzon Allah. A hakika an nemi mu tattauna da ku akan maganar yaƙoƙin manzon Allah, ɗaya daga cikin yaƙoƙin da Annabi yayi wanda ake kiransa ghazwa, domin akwai sariya, akwai ghazwa. Sariya, asira, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wakilcin sahabbansa, su ake kiran sariya. Amma ghazwa wanda ta kai wajen guda 27 wanda manzon Allah ya ji. To babu lokaci, kamar yadda muka yi magana sau da yawa an za mu zo ana cewa an ba mu lokaci. To alhamdulillah ba da yawa za mu yi ba, saboda ga masu jawabai da sauran manyan baƙi. Idan muka ce yaƙi na Sayyidina Rasulullahi, kullum babban abin da muke so musulmai na kusa da nesa su fahimta, ana yaƙar tunanin mutane. Yahudawa da Turawa maƙiya Annabi da almajiran Turawa, kullum idan suna so su kawo wani suka a cikin janabin manzo Allah, ba sa faɗan falalolin Annabi, sai su faɗi abin da za su iya ɗaukan hankalin mutane ta zuwa fikiriya, yaƙi na tunani. Ala sabilil misali, duk falalolin da musulunci ya kawo na ƴa mace ya fifita ta a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ‘ya'ya mata ba komai bane a duniya a cikin Larabawa. Bari ma idan mutum aka haifa masa ‘ya mace, ya tawara an alƙawmi Allah ya ci. Idan mutum aka haifa masa ‘ya mace, wasa ɓuya yake da mutanensa, saboda yana baƙin ciki, yana ganin in an ba shi bishara An haifa masa ya mace, yana ganin an gama muzanta shi, sai dinga ɓuya ga mutane, har Allah yake cewa mun ba shi ya mace, shin zai binne ta ne da ranta a ƙasa ko kuma zai karɓa a bisa dole? Allah ya kama gana wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Amma manzo Allah ya yanta halitta, ya yanta mata, har Allah ya kawo maganar wato innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Allah ya fito da darajojin mata. Amma makiya addini kullum da Alqur'ani ya ce yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hadhil unthayin, sai suke kawo kamar wai an kaskantar da mace, bayan ku musulunci shi ya fito da darajar mata. Musulunci ya zan kimar mata tun daga magana na Hawwa'u. In an zo magana Annabi Ibrahim, sai an yi magana matarsa ko mahaifiyarsa. In an zo magana Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Haka za ka ji a zo lamarin manzon Allah. To amma sai ga ana yaƙar tunanin mutane cewar musulunci ya danne haƙƙin mata. Ba nan nake son tafi kai ɗaya ba. Maganar yaƙi da aka ce a tattauna da yawa, yanzu maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su ke annabi ya zo yaƙi ya koya ya koyar, ake ta kashe-kashe. Shi sa za ga an yi sponsoring ɗin wasu daga cikin al'umman musulmai da sunan musulunci, su kafa waccan ƙungiya, su kafa waccan ƙungiya, su zo suna nuna Allah suke yi, manzon Allah suke, suna kabbara, suna kashe mutane, suna harbe su. Yahudawa makiya annabi suna cewa ai ga irin abin da musulunci ya koyar, ai ga shi nan abin da muke kaya muku. Sai a sa ma tsanar musulunci, tsanar kalmar la ilaha illallah, tsanar lamarin manzon Allah. Saboda sharrin makiya suka kafa ƙungiyoyi, su ba su kuɗaɗe, su ɗau nauyinsu. Mutum yana sallah a je a harbe shi ana la ilaha illallah saboda sabanin fahimta. To duk wannan sharrin Yahudawa ne, abin da suke nuna wa duniya to haka musuluncin ku yake, annabin ku abin da ya koyar kenan yaki. To shi za duk lokacin da aka ce mu ce wani abu akan yaƙoƙin manzon Allah, labudda, saboda mun san duniya yanzu muna zamani na globalization, muna guri guda, sai mu ce to yaƙin nan annabi yaƙi ya zo kurin ya koyar, annabin da ya zo da amana, ya zo da gaskiya, ya zo da tawadu, ya zo da kyauta, ya zo da yanci, ya zo da dukkanin makarimul akhlaq. Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Annabin da ya ce bu'istu li utammima makarimul akhlaq, an aiko ni saboda in cika kyawawan dukkan ɗabi'u. To annabi ba ya yaƙi kurin ya zo ba. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, yana faɗa irin yawon da ya a duniya, yana ka'ibun alilun sha'ibun mutahannisun liyunsura dinan la yuridu qitala لأن النبي الهاشمي الدهر ما غضب لا صد عدوانا ورد ضلالا. Yace ga nan na tsufa, ina cikin damuwa, ga furfura, amma a ƙarfin yaɗa addini ji na nake kaman ɗan bana bakwai ko ɗan shekara 18. Sha'ibun mutahannisu, na zaga duniya. Sai ce liyan sura dinan, saboda wannan dattijan ya taimaki addinin manzan Allah. La yuridu qitala, wannan dattijo wallahi ba yaƙi ya zo ba. Li'anna nabiyya al-hashimi dahara ma ghaza, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ɗan Hashimawa ma ghaza, ba yaƙi kowa ba, bai kashe kowa ba Muhammadu Rasulullah. Kada wani maƙiyin addini na ciki ko na waje, na kusa ko na nesa, ya zo yake farfaganda cewar annabi kurin yaƙi da tashin hankali ya kawo, ba gaskiya ba ne. Li'annan nabi alhashimi dahara maghaza, annabi bai kashe kowa ya yaƙi kowa ba, bala sadda udwana. Wani zai ce, ah, to ai an ga yaƙin Badar, ga an ga yaƙin Uhudu, an ga yaƙin Ahzab, an ga Hunayin, an ga kaza. A'a, bala bari dai sadda udwana. Duk inda kaga annabi ya yi yaƙi, sai da aka ɗau mataki a kansa. Manzan Allah da ya fito, Ƙuraishawa da kansu sun gaya masa Muhammadul Amin, shi suke ba ajiya, ya fi kowa iya ajiya, aminun ne. Yana fitowa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, suka ja da baya, sun cutar da sahabbansa, Sun kore su, sun tafi Habasha, hijira ta ɗaya, hijira ta biyu, sun takura wa sayyidul wujud da duk wanda ya imani da manzon Allah, sun sa su a cikin shi wa Abi Talib. A shekarar da Abi Talib ya wafati, sai da Khadija ta wafati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi intiqali zuwa ainihin Ɗa'ifa, amma suka tattaro wawaye suka jajjafi manzon Allah. Duk dai Allah yana ba manzan Allah haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Daga ƙarshe da tura ta kai bango, sai da suka yanke shawara kat a gidan Kusayyu Daru Nadwa cewa kawai a ɗauran manzan Allah. Wa iyan kurbika alladhina kafaru, kamar yadda Allah ya faɗa. Annabi ya hijira ya koma Madina. To sai ya koma Madina, Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Udhina, kaji izini ake annabi. To wannan izinin ne ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda an kore su, wasu su an kashe su, kamar irin su ainihin wato Sumayya an kashe su, an cutar da sahabbai irin su Khabbab bin al-Arati, irin su Bilalu, irin su Suhaibur Rumi da sauran ire-iren su, an cutar da su. To yanzu tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma Madina, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce uzina lil ladzina yuqataluna, an ba da izini ga waɗanda ake yaƙa. Yuqataluna ba bani lil majhuli ne wannan ƙa'idar larabci, an ba da dama ga waɗanda ake yaƙa. Allah ce annan zulimu, an zalunce su, yanzu alama. Shekara ta biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi nasarar da har yanzu albarkacin ta muke ci, ita ce Badar. Walaqad nasarakumullahu bi Badri wa antum azilla. Allah ya ba ku nasara a Badar a halin ba ku da yawa. Azilla a nan malamai suna gaya mana ba ta kaskanci ba ce. Kuma idan ka duba filin Badar, in ka aune shi da kilomita, idan ina ya fi kusa, da Makka ya fi kusa ko da Madina ya fi kusa? Badar ta fi kusa da Madina. Ashe kenan su suka zo duk da haka. Haka in ka auna Uhudu da za mu magana a kanta, Uhudu ita ta fi kusa da Makka ne ko ta fi kusa da Madina? Uhudu ta fi kusa da Madina. Kaga ashe kenan zuwa suka yi, Annabi ba zowar musu ba. Ka ɗaukan kan in ka ɗauki إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون. الله يجي وزلزلوا. Har gida aka yi wa manzan Allah takakkiya. Yanzu kawai kana cikin gida, wani ya zo zai murɗe ka, ya kashe ka, ya ƙwace kuɗin ka, ya ma kaza, ka fi ƙarfinsa, ka tamfara shi da ƙasa, ka tattaka shi, kawai da safe sai ya ce ai kai zalunci, gidan ka bai zo zai kashe ka. Tashi duk waɗanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kisa ya zo, ƙarya suke, maƙiya Annabi ne. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzan Allah damar arama, kuma Allah ya ba da nasara. To Uhud a gurguje, darussan da suke ciki za mu ɗan zanzanci kaɗan, tunda akwai karatun da sai an gama ake fito da darussa na cikin abin da aka gama. Akwai abin da wato tafi da gidanka, tafi da gidanka, tafi da alwalanka, ma'ana ma'anonin ciki da asararan ciki da hikimomi da durusu na Uhudu. Na farko abin da za mu ɗauka, nasarar Badar. Allah ya yabi 'yan Badar, ya ba su title na girmamawa, wasu sun yi burin haka. Allah ya ba mutanen Badar nasarorin ganima, wasu daga cikin sahabbai sun yi burin haka. Saboda haka sun yi burin su taimaki manzon Allah idan wani yaƙi ya zo. To saboda haka Uhudu kuma da ta zo, sai Allah ya jarrabe mu'minai ɗin. A zahiri idan mutum bai yi tadqiqun nazar ba cikin Uhudu, zai ga kaman an samu fashalu, an karye, musulunci ya ci baya. Abinda kafirai aka yi musu bara shekara ta biyu da hijira, yau shekara ta uku sun rama. To me ake so kai musulmi ka gane a nan? Wa tilkal ayyamu nudawiluha Bainan nasi.
bainan nas.
Na farko ka gane sunnar Allah, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Kuma komai gaskiyar taka zai iya yiwuwa Yau kana cikin fari, gobe kana cikin baki. Fa kullu laylin ba'dahu naharu, wa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnani. Idza alimta za takuna radiyan hukumar ilahi kullu waqtin baqiya. Wa tilka al-ayyamu nudawwiluha bainan nas. Uhud yana nuna mana wannan. Bara a Badar an samu nasara, to a bana kuma a Uhudu da aka samu akasin haka a zahiri, yaya za ku karɓi abun? Kul kullum min indillah. Uhudu ya nuna mana wannan. Sannan natijar da take cikin Uhudu, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahabbai, ya ɗora 'yan baka maharba su 50 a bisa jagorancin Abdullahi bin Jubairin. Annabi ya shata musu layi, ya ce ku tsaya a nan, ko kun ci nasara ko an ci nasara a kanku, kada ku ban nan. Aka fara kafsawa, dandanan kuwa sahabban manzan Allah a karan farko suka ragargaza kafirai a dukan farko. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada su bar inda ya ajiye su. Sai wasu suka ce a to ai an riga an gama yaƙin, yanzu kawai mu tafi ɗiban ganima. Shi ko komanda Abdullahi ɗan Jubair yana cewa a'a, Muhammadu Rasulullah ya ce in mu zauna a nan, ko mun samu nasara ko an samu nasara. Hikimar akalmukumullahu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wato abin da ake nufi a nan, sahabban nan na sayyidina Rasulullahi, tunda Allah ya maza Allah ya ajiye su a guri, ya ce kan su matsa, duk da su suna ganin sun samu nasara sai suka matsa din. To Allah ya ce duk wanda ya saba umarnin manzon Allah, falyahdhar ashir ɗinsa, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, lalle waɗanda suke saba umarnin manzon Allah a hirɗinsu, me zai faru? An tusibahum fitnatun. Sai Allah ya kata munakkara, ba alfitnatu Allah yake ba, an tusibahum fitnatun, fitina gagarumar da ba a san yadda take ba za ta iya samun su, aw yusibahum azabun alimun. To a nan sahabbai ne abin ya juya a kansu daga nasara zuwa akasin haka a zahiri. Yaya kai, yaya ni? Sahabban da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, ya yarda da su, amma a yanzu sun saba wa umarnin sayyidul wujud. Allah sai ya juya nasarar zahiri ya ba su akasinta. Mu ake wa'azi a nan. Sannan yaƙin Uhud yana nuna mana musulmi bata kamata ya rauni ya manta daga inda yake, a inda yake, ina yake shirin zuwa ba, bata kamata ba. Idan kun samu nasara akan maƙiyanku, to kan ku yi tsammanin sun manta. Kafiran da aka samu nasara a Badar, komawa gida suka yi shirin yaƙi shekara guda. Akwai wanda wanka ma daina waye, aski daina waye, cewa sai sun zagayo shekara sun ci nasara. Kuma suka yi hakan. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun, wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Haka suka yi juriya, kamar yadda in an sare ku za ku ji, su ma in an sare su za su ji. To amma su sun daure, kuma ku kuna da abin da kuke nema a gurin Allah, irin abin da su ba su da wannan dama ɗin. To yaƙin Uhudu ya nuna mana irin wannan ɗaukan fansa. Sannan yaƙin Uhudu ya nuna mana jarumtar manzan Allah, domin da yawa sahabbai an lissafa a yaƙin Uhudu sun ɗan juya da baya, amma Annabi ya tabbata, Annabi ya tabbata har ainihin Abu Amir Arrahibi ramukan da ya haɗa manzan Allah ya faɗa, har Ibnu Qami'a ya ma'ana ya samu manzan Allah dan halara ce sai da iya ma maganan ma tukuna. Aka yi manzan Allah rauni sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da darajarsa da girmansa. Aka yi wa sahabban manzan Allah shahada su 70, kamar yadda aka yi wa kafirai bara aka kashe su su 70, aka jefa su a Kalibu.
Kafiran nan manya a Badar da aka zuba sa kalibu, to bana sai aka samu sajjal, aka samu tadawil. Yau sabon manzon Allah aka sa shahada, har Sayyidina Hamza Asadullah, dan uwan Sayyidina Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi rantsuwa sai ya rama, Allah ya ce ka yi haƙuri. Sai ake nuna mana maganar haƙuri, wannan ta jawo haka. To Uhud yana nuna mana wannan. Sannan a cikin Uhud za mu fahimci cewa zai iya yiwuwa mutumin da yawa musulunci taɓargaza, ya yi ɓarna, Allah ya kawo masa shiriya kuma ya taimaki musuluncin. An yi haka domin wanda ya zama sanadin shahadar Sayyidina Hamza shine Wahashi. A ƙarshe ya musulunta, har shi ya taimaki yaƙin Sayyidina Abubakar bayan wafatin manzan Allah, yaƙin Banu Yamama, wanda yake akwai wanda yake da'awar annabta wanda ake kiransa Musailamatul Kazzab, wanda ya kallabi musulunci ya yi da'awar annabta, wanda ya shahada ga Sayyidina Hamza kuma shi ya kashe Wahashi. Ashe kenan komai yana iya juyawa. Wannan yaƙin Uhudu ya nuna mana haka. Saboda haka ɗan uwa, kamar yadda nace, ba tsawaita zan yi ba saboda na tabbata akwai malamai akan layi. Amma dai alayi halin, kamar yadda muke faɗa, in an ce yaƙi, ba wai kawai ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi tadribin mutanensa su kashe wannan, su tada rigima a wannan, kamar yadda ake samun ƙungiyoyi da sunan addini a yanzu a cikin duniya ba ana cewa haka musulunci ke. Musulunci sunansa al-Islam, zaman lafiya. Musulunci sunansa zaman lafiya. Afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. To musulunci gurin zaman lafiya ne. Saboda haka yan uwa, muna godiya da kuka mana kyakkyawan zato cewa idan an ce za a tattauna a janabi na tarihin manzo Allah, muna daga cikin wanda za a je a gayyato mu daga wurare masu nisa a ce mu zo Sallare. Gashi an wanke mu tas a anguwar Sallare, mun ji tarihin manzo Allah, mun ji yaban manzo Allah. Muna cikin wannan ma sai ga dakan jiya ka ki tsami. Tun muna tatata muke jin "Ya Muhammad ka kula da ni", amma ka gan shi a yanzu ga kamar ɗan shekara 25 ne. Ninka wata, ƙaro wata. Yau wannan duk wanda ya ji ba kasuwa yake ko ba zai. To saboda haka ga su nan sun zo za su shayar da mu yaban manzo Allah. Allah ya bar mu cikin ƙauna Annabi Muhammadu. Wannan wata na Isra'i da Miraji manzo Allah, Allah ya ƙara manzo Allah wasila da fadila. Muna da taro a nan jihar Kano na Maulidin Maulana Shehu Ibrahim, wanda za a zauna rana Asabar, yadda muke fatan baƙi daga nesa da kusa za su zo. Allah ya kawo kowa lafiya, ya mai da gida kowa gida lafiya. Allah sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Lalle yanda aka ba mu haɗin kai aka yi shiru ɗin nan, ina roƙon idan Sheikh Malam Musa zai jawabi a fa haka nutsuwa. Muna fatan a fa haka nutsuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.